To jama'a, assalamu alaikum. Da farko sunana Abubakar Umar Bole. Kamar yadda kuka sani, yau kuma ga mu a cikin wannan shiri na Farin Cikin Ku. Shirin Farin Cikin Ku zai ringa zuwa muku ne da abubuwan da zai ringa sa ku farin ciki, bi ma'ana na nishaɗi da kuma sauransu. Yau ne muka so mu gabatar da wannan shirin. A tare da ni kuma ina tare da
Umar Muhammad, wanda aka fi sani da Umar Mafia.
To, sannu Mafia.
Madalla.
Kamar yadda ka sani, yau shine kasancewarmu na farko a cikin wannan zaure na shirin Farin Cikin Ku. Shiri ne wanda zai ringa zuwa wa masu kallonmu da kuma ababai da zai ringa sa su farin ciki. To amma kafin mu tsunduma cikin shirin, ba za ka rasa irin ko wani abubuwa guda ɗaya ko biyu wanda za ka buɗe mana wannan filin da shi domin masu sauraron mu su tabbatar da cewa tabbas wannan shiri ne wanda zai ringa sa su farin ciki ba. Ina ji, ina saurara daga gare ka.
Na'am, alhamdulillah. Labarin da nake tafe da shi, wato wanda nake tafe da shi, ina so in baka labarin tafiya na Dambuwa.
Da kaje Dambuwa.
Shekaran jiya waccan, shekaran jiya waccan ba. Na je Dambuwa, na je na gaisa da bare-bari da dama.
O, ka haɗu da bare-bare?
Na haɗu da bare.
Wato 'yan uwanku kenan. Ka san a can suna nan da yawa.
Bayin mu ne.
O, bayin ku ne?
A bare-bari ai bayin Fulani.
To wai ni ina gani nake kaman ko su ku Fulani bare-bare ne sarakanku.
A'a, abun ba haka yake.
O, bayi ne?
Ka bincika.
To kai dai mu je zuwa, mu je ji labari, in ma bayin ku ne za mu ji daga cikin wannan labari.
Su ne bayan Fulani.
To, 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 to.
Haka abun yake. Wato na je Dambuwa, na haɗu da bare-bari da dama. Daga cikinsu sai na haɗu da wasu bare-bari guda biyu.
To.
Abun da ke faruwa shine sun je sun yi ma wani alhaji aiki.
To, aiki.
Aiki ba irin na cikin gida haka da sauransu, irin na aikace-aikace na gida.
A kwashe shara.
Yawwa.
Ko wani abu haka a gyaggyara.
Insha Allah irin wannan aikin ne suka yi ma alhajin wannan irin wannan aikin na tsawon kusan sati ɗaya suna mashi aiki a cikin gida. Insha Allah. To wannan alhajin daman ya yi tafiya, da ya dawo daga tafiya ya ga gida ya yi kyau, ya yi haske, ya ji daɗin wannan aikin sosai, ya yaba musu.
Haka.
Ya ce gaskiya kun yi ƙoƙari akan wannan aikin, kuma yana fatan za su ci gaba da ƙoƙari akan irin wannan aikin din.
Eh, haka.
Sai ya sa,
Haka dai.
Yawwa, sai ya sa hannu aljihu ya hiddo wasu 'yan kuɗaɗe haka, sai ya miƙa musu, ya ce gashi wannan, a je a ci goro.
Ladan aiki kenan. Ka san yaba kyauta aka ce Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
tukuici. Yaba kyauta tukuici. Haka, haka. Ya ɗan ba su ɗan abun goro, ya ce gashi a je a ci goro. Suka ce a mun gode, mun gode sosai Alhaji, mun gode. Sai suka kama hanya suka tafi, da suka je gefe suka irga kuɗi, suka samu kuɗi kusan 20,000.
To, a lallai aikin nan aiki ne.
A sun yi Sun yi murna sosai.
A lallai aikin aiki ne. Eh, sai yaya?
Shi kenan sai suka tafi bakin kasuwa. Sai babban ya ce ma ƙarami, ya ce to kaga kuɗin nan Alhaji ya bamu, ya ce mu je mu ci goro.
Kuma?
Eh, ka tuno ai Alhaji can.
Ya ce musu ai, ka san ce musu yayi ga wannan a sai goro.
A
je a sai goro. To.
Ya ce to saboda haka wannan kuɗin ba abun da za mu sayi da su sai goro, mu je mu sai goro mu ci. Ba za a saba ma umarnin Alhaji ba.
Oh, to, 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 na gano.
Tunda Alhaji ya ce a je a ci goro. Ai in an sai wani abu wanda ba goron ba, kaga an saba ma umarnin Alhaji a matsayin Alhaji na mai gidansu.
To, na gane, na gane. Na fahimci abin yadda yake.
Sai suka je kasuwa. A nan kasuwan Dambuwa din. Suka je layin 'yan goro.
To, amma mai goro ya ciniki.
A mai goro, huhu biyu suka sayi na goro.
Ah, to lallai.
Suka sai huhu biyu, suka ce to su koma gefe saboda kasan bare-bare marowata ne. Kada su zo suna ci cikin mutane, ko masu bara ko wasu mutane su zo suna
To wai cin rogo ne za a ma goron?
To wannan kam gaskiya.
To mu ji dai, mu ji yadda labarin ya ƙare.
Suka koma bakin daji can gefe suka zauna gindin bishiya inda inuwa yake. Ko ruwa ba su saye ba. Suka zo suka zauna, aka buɗe huhun goro. Duka biyu aka buɗe. Sai ci ake, a ɗauka a ci, a ɗauka a ci. Can gudan ya ce kai gaskiya ni fa abun da fa ya fara isa ta ba, ya gundu.
Amma kai labarin kan nan ni ban yarda da shi ba.
Da gaskiya ka
A'a, labarin nan kaga kai ko dama duk yadda kuke kuna so yadda za ku ringa takulo irin bare-baren nan su ringa zuwa muku.
Wannan labarin ba kage ba ne. Da ni da su fa muka haɗu fa. Ba na ga maka na je Dambuwa ba?
Eh, na aka gaya mini.
To, tare da su.
To, amma baka sani ba.
Kana ji ko? Suna cikin cin goro, sai guda ya ce gaskiya wannan goron ya gundure ni.
Ina ma da a ce tsire Alhaji ya ce mu saye, da sai mu sai tsire, za mu yi ta ci ba za mu gaji ba. Amma wannan goron ɗin.
To ai goron nan ai suna ne da ake sawa in mutum ya baka abu kawai ya ce maka ga wannan ai dan haƙuri da shi, ko kuma ga na ruwa.
Eh, ko ga na goro.
Ko ga na goro. Ai ba wai an ce lallai ba ne sai su sai goro, amma su kuma wato tsaban yin bare-barin sun ɗin ne da ya juyo, su kuma kawai sai suka ɗauka kan cewa akan goro ne su.
Abun da nake so ka gane, ai mai fahimta ne zai gane cewa in aka baka zaka iya sarrafa abunka yadda ka ga dama.
To su bare-barin ba su fahimta ne?
A, ba su da fahimta mana.
Bare-barin?
Su daman su kada dai su saba ma umurnin Alhaji.
To.
Eh, kada dai su saba ma Alhaji ya umurce su akan su cewa a je a ci goro.
Na gane. Na gane. To da kai wannan labarin.
ka ji wayannan abun Eh, na'am.
Na cewa ga abin nan ku je ku yi abin nan yadda kuke, sai ya tuno mini da wani dan wani gajeren labari ne ma.
To,
to shi wayannan labarin su kuma Fulani ne.
To, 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 to.
Eh, su Fulani ne. Su kuma wayannan Fulanin.
Ban gane ba, dakata mana. Ni na baka labarin bare-bari, kai kuma sai ka ban na Fulani?
A, to ai Dama ai ƙwaryan sama ne take dukan na ƙasa.
abu wani ɓangare daban.
Ka gane?
Wataƙila ma sharri ne kai, ba Fulani ne suka yi wani. Amma kai kam ci gaba dai mu je da labarin yanzu.
Wato su Fulani suna tafiya ne a daji. Sai suka ji bala'in yunwa. Babu ruwa, babu tuwo, babu kome, babu 'ya'yan itatuwa, rani yayi kome. Ka san a wurin Bafulatani kuma bai halatta ba a ce Bafulatani dai yana cin biri. Ka gane ko? Abun kunya ne. To amma da yunwa ya dame su, sai suka rasa ya za su yi. Sai suka ce to gara su dan kama birin nan su gasa. Sai suka kama biri suka yanka suka gasa. Aka ci. To amma kar ka manta fa ba ruwa, domin ana cikin dokan daji. Babu ruwa, ga su nan kuma suna jin ishin ruwa, kuma ka san nama, ga nama kuma ga wuta, ga wannan abu, ga rana kuma.
Wa sani kila ma birin mai maiko ne suka sabo.
Mai dama mai kitsen ne ai, mai kitsen ne. To ana cikin hakan ne sai kawai sai suka ce to a wurin su fa abun kunya ne a ji sun ci biri. Don haka sai suka haɗu dukansu uku, sai suka haɗu suka ce kai, kada fa mu je gari wani daga cikinmu ya kuskure ya ce mun ci biri.
To, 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 to.
Ka gane ko?
Eh, kaga suna da hujja kuma su rufa ma kansu asiri ba tare da kowa ya sani
ba. Kada ɗaya daga cikin mu fa ya ce mun ci biri.
To, to.
Sai suka yi haka gaba ɗaya. Sai suka haɗa kai, sai suna cikin tafiyansu, suna cikin tafiyar dab sai ga su nan sun iso wani gari. Suna fitan cikin garin kuma sai ga Allah ya sa kuma sai ga mutane suna nan bakin rijiya ana Ana ɗiban ruwa.
Ana ɗiban ruwa.
Sai suka ce to su nufi wurin wannan rijiya domin su je su samu abin da za su sha. Suna zuwa kawai sai ɗaya daga cikin su ya ce, "Assalamu alaikum jama'a, a ba mu ruwa mu sha akan abin da muka ci."
A'a. Eh, to bai tona asiri ba kam.
Eh, kaga bai tona ba.
Amma akan abun da muka ci, da zai ce kawai a ba mu ruwa mu sha mana.
Eh, to ai a ba mu ruwa akan abin da muka ci, ai kowa duk wanda ya nemi ruwa ai akwai abin da ya ci.
Akwai abin da ya ci.
To amma sai ɗayan daga cikinsu sai ya ga alama fa wannan yana so ya tona asiri. Da dalili tun da ya ce a ba mu ruwa mu sha akan abin da muka ci, kaga wani zai tambaya me aka ci?
Me aka ci? Kaga asiri zai tono.
Kaga asiri zai tono. Kawai sai shi kuma sai ya ɓata rai, da ya ɓata rai sai ya wanke shi da mari. Ya ce, "Kaniyanka, ya kake so ka fallasa abin da muka ci bayan kuma ka ji mun yi yarjejeniya?"
Eh, ba za a faɗi abin da aka ci ba.
To babban yana nan fa, shi ma sai wanda aka bugan ɗayan kanin shi ne, sai ya hatsala. Sai shi kuma ina wanda ya mari wancan ɗin, sai shi kuma ya waigo da ya waigo da ya dube, sai shi ma ya aza mishi mari. Ya ce, "Kap, ya za ka mare? Kaji ya ce mun ci biri ne?" Wai kaji ya ce mun ci biri ne?
Kuma shi ya kafa dokar.
Eh, kuma shi ya kafa dokar.
Ko shi zai karya.
To, maka gani, shi wannan ya ce kawai a ba mu ruwa mu sha kan abin da muka ci, wannan kuma ya ce, "A, ya za ka fallasa abin da muka ci?" Sai shi wannan kuma ya ce, "Kaji ya ce mun ci biri ne?"
To amma ina ganin Fulani, bare-bari ne suka yi wannan abun.
A, ba bare, wannan Fulani ne. Fulani ne. Ina bare-bare na yawo a daji? Ka an ce maka a daji ne fa.
Wani sarkin bare-bari ne.
Eh, shi kuma.
Eh, wani sarki ne na bare-bari. Amma ba zan faɗi a wani gari yake ba saboda ka san sarakuna manya ne, a ɗan rufa asiri.
To, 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 na ji. To, amma dai ka faɗa a hankali. Ka san bare-bare suna nan suna iya jinka.
Eh, wani sarki ne sosai na bare-bari. Kuma hamshaƙin sarki mai sanda ɗaya.
To, ina ji.
Yana bisa doki. Irin ranar sallah ɗin nan, ka san ana hawan doki a je a yi kilisa a dawo.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yana saman doki, ga fadawa na bin shi, ga su wane ne da dawakai dai ana bin shi ana zagaye gari. Sai ya ga ƙwarar gyaɗa a ƙasa. Ka san bare-bari da cin gyaɗa.
To.
Yana sama, kuma ranar sallah fa. Shikenan sai ya ce, "A tsaya, a tsaya, a tsaya." Sai aka ja linzamin doki aka tsaya, aka ja birki, duk tawaga ta tsaya. Ya ce a riƙe mashi siddi ya sauka. Aka riƙe mashi siddi ya sauka. Suna tsammanin ko wata ɗan larura ne Ko zai zagaya ne, su ba su sani ba. Ko da ya sauka sai ya duka, sai ya ga gyaɗa. Sai ya ɗauko, ashe kwalfa ce ba ainihin gyaɗa ba ne.
To.
Ko da ya juya sai ya ga kwalfa ce, sai ya sake hawan doki shi ya ce ya tafi.
Kawai tsaban cin gyaɗa. Kai. To.
Shi ɗin ne wannan sarkin ɗin, shi ɗin ne wani lokaci da shi da fadawan shi za a tafi irin rangadi nan da ake zuwa.
Eh, rangadi irin wanda sarki yana fita bayan gari a sha iska, ana zagaya da dogarai da kuma sauransu.
ake zuwa bayan gari Yawwa. Da shi da wazirin shi, shi yana saman doki, wazirin shi ma yana saman doki.
To, to.
Wazirin shi yana baya, shi kuma yana gaba. Akwai wani bafadin shi yana riƙe da linzamin dokin yana gaba.
Yana ja.
Eh, yana ja, ana tafiya. Shi kuma wazirin shi yana baya, shi ma saman doki. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, shikenan sai zafi ya ishe shi. Shi wannan sarkin. Sarki mai gyaɗa.
Eh, ka san manyan kaya ne. Eh, dole za a ji zafi.
A ba ya haɗa gumi sai ya cire rawani.
To.
Ya cire rawani sai ya miƙa ma wancan bafadin nashi wanda ke gaba, wanda yake jan doki. Ya ce ya riƙe mashi rawani, ya riƙe mashi rawani. Ana cikin tafiya, kai, zafin nan da yayi yawa. Ya cire alkebba, ya cire ƙaton garin nan. Ka san suna da wani manya-manyan gari wanda In aka aza gari ɗaya a sama sikeli, don kilo 100 ko da 50 ba za a rasa samu.
Eh, masu nauyin nan. Riga ɗaya.
Riga ɗaya.
To, ina jin ka.
Ya ɗauki wannan rigar ɗin ya miƙa ma bafadin. Ya ce ya riƙe mashi rigar ɗin, ya cire har da takalma ya miƙa mashi. Da takalma da riga da rawani.
Da rawani.
Eh, duk ya haɗa ya bashi, ya ce ya riƙe mashi.
To, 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 to.
Yana tafiya daga shi sai ƙananan kaya. Ana cikin tafiya, shi ma waziri zafi ya ishe shi.
To.
Shi ma sai ya cire.
To, kar dai wazirin shi ma ya tuɓe.
Haka da yayi. Ya cire da rawanin shi. Shi waziri kam ma har da hula, da rawani, da hula, da babban riga, da takalma. Ya cire ya miƙa ma wancan bafadin, ya ce gashi ka riƙe.
Kuma?
Zafi ya ishe. Eh, aka sake lafta ma wancan bafadin.
To.
Bafadin yana gaba ana tafiya. Yana tafiya da ƙyar da ƙyar yake tafiya, nauyi ya ishe shi.
Ka san manyan kaya ne ai.
Manyan kaya ne masu nauyi, eh.
To, lallai haka.
Na ce maka kowane riga ba in za a sa saman sikeli don kilo 150 sai an samu wurin.
Kuma kaga mutum ɗaya ne riguna biyu. Mutum ɗaya kuma ya ɗauka, ka san zai ji jiki.
Kaga in ka yi calculation, kaga kusan ga kilo 150, ga kilo 150.
An samu kilo 300.
300, eh, banda sauran,
banda sauran tarkace irin na su hula, su rawani, su takalman nan, banda su.
irin su hula, su rawani, su
Ƙwarai.
Ya haɗa zufa, da kyar da kyar yake tafiya. Kyar da kyar yake tafiya. Sai sarki ya dube shi. Ya ce, "Kai, amma gaskiya wane ka ɗauki kaya." Yake gaya wa bafadin shi ba yana mashi tsokana.
O, tsokana ne yake mishi?
Tsokana yake mashi. Ya ce, "Kai, gaskiya wane ka ɗauki kaya. Wannan kayan da ka ɗauka, ai sun kai kayan lodin jaki."
To, wannan duk tsokana ne.
Eh, ya ce, "Ai wannan kayan sun kai kayan jaki." Sai bafada ya ce mishi, "Ranka ya daɗe, ai ba kayan jaki guda ba ne, kayan jakuna biyu ne."
Wato idan zan fahimci wannan shi bafadin. Wato shi sarkin da wazirin su ne jakuna. Su ne jakuna wato.
Kayan su ne na ya riƙe.
Wato kayan jaki biyu.
Eh, ya ce, "Ai ba kayan jaki ɗaya ba ne, kayan jakuna biyu ne."
To amma bafada ya yi magana gaskiya. Domin me, don kai sarki kawai zaka ɗauko, ai ya kamata ni ma a tausaya mini a ɗan, tun daga dokuna ana iya aza ma wani doki wani abu. To amma gaskiya bafade shi ma ya yi wani magana mai kyau a nan.
Ai na gaya maka labarin sarakunan Bare-barin nan, inda zan baka da ba don muna da ƙarancin lokaci ba. Kai.
To ni ma duba ga lokacin ne na ce bari in sallami masu sauraro. Masu sauraro, daga nan a wannan da ɗan wannan takaitaccen bayani za mu ce mu za mu bar ku a nan, sai kuma wani lokaci idan muka sake zuwa muku da wani sabon shiri a cikin wannan zaure na farin cikin ku. Amma kar ku manta, idan kai sabon zuwa ne, ka danna mana alamar subscribe, in kuma kana nan to ka danna mana alamar like don ya ba mu ƙwarin gwiwan zazzago muku wasu labarai da za su ringa sa ku farin ciki kulli yaumin.